Gangamin na lumana da ƙungiyoyin ƙodago suka gudanar a jihar Zamfara ya biyo bayan umarnin da helikwatar ƙungiyar ƙodago ta ƙasa ta bayar na yin hakan a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, da manufar yin matsin lamba ga gwamnatin tarayya da ta biya buƙatun malaman jami'o'i da suka kwashe dogon dogon lokaci suna yajin aiki a ƙasar nan. Masu zanga-zangar, ciki har da ƙungiyoyin sa-kai da na ɗalibai, ɗauke da kwalaye masu rubuce da saƙonni daban-daban, sun da yi tattaki daga sakatariyar ƙungiyar ƙodagon ta jiha zuwa ofishin mataimakin gwamnan jiha, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, inda suka hannunta masa takardar ƙorafi don isar da ita ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
The Excellency to hand over to Mr. President for onward action. Thank you, sir.
Shugaban ƙungiyar ƙodago na jihar Zamfara, Comrade Sani Halliru, ya ce wannan mataki na marawa malaman jami'o'in baya ya zama tilas don ceto ɓangaren ilimin ƙasar nan daga mawuyacin halin da yake ciki.
Mun ba da ranar da idan ba a yi abun da ya kamata ba, za mu je into yajin aiki, mu rufe ƙasar. Ma'ana ba seaport, ba airport, ba road. Bankuna mu rufe, kasuwanni mu rufe. Duk wata hanya da suke nuhi, including private sectors ɗin da suke yi, za mu je mu rufe su. Komi ya tsaya.
Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar tarayya ta Gusau, Dr. Abdulrahman, ya hakikance cewar yajin aikin na da manufar ganin gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata don ceto tsarin ilimin jami'a daga durƙushewa ɗungurungum. Da yake karɓar takardar ƙorafin a madadin gwamna Bello Muhammad, mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya ba da tabbacin isar da wannan sako ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don yin abin da ya kamata.
Progress.
Tun a ranar 14 ga watan Fabrairun wannan shekarar da ce ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa suka tsunduma ga gudanar da yajin aiki don neman gwamnatin tarayya ta mutunta wasu yarjejeniyoyi da suka yi da ita kan batutuwa daban-daban da suka shafi inganta albashinsu da kuma yanayin koyo da koyarwa a makarantu. Inda kuma daga bisani ƙungiyoyin da ba na malamai ba su ma suka bi sahu ga shiga wannan yajin aiki. Jamilu Ibrahim Gusau,